Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rundunar 'yan bindiga dai sun kai wani mummunar farmaki a wani ƙaramar hukuma da ke can babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, yayin da suka yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 29, mata da yara da kuma matan aure. Ana dai cikin gudanar da bukukuwan bikin ƙaramar sallah, sai kuma gashi kwatsam wasu sun faɗa hannun miyagu, yayin da 'yan bindigan sai da su kwashi tsawon lokuta a ƙauyen suna cin karnukan su babu babbaka ba tare da an kawo ɗauki wa al'ummar wannan yankin ba. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda wasu 'yan mata suka ƙara samun nasarar tserewa daga cikin ɗaliban Chibok wanda 'yan tada ƙayan baya da Boko Haram suka yi awon gaba da su tun a shekara ta 2014. Biyu dai daga cikin matan sun samu nasarar tserewa sakamakon lugudan wuta da jami'an tsaron sojojin ƙasar ke zazzagawa a dajin Sambisa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Cikakkun rahotannin. Masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 29, mazaje da kuma matan aure da ƙananan yara, a ƙauyen Yewuti da ke garin su tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kwali a birnin tarayyar ƙasar Abuja, wato Alhaji Zubairu Jibrin Yewuti. Gidan jaridar Daily Trust ta tattaro cewa matan aure biyu, Zainab Umar da Aisha Zubairu, sun samu sun gudo lokacin da ake tafiya da su a cikin daji. Wato dai daga cikin mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su, daga cikin su dai akwai wasu matan aure guda biyu, wacce ake kira da suna Zainab Umar da kuma Aisha Zubairu, da Allah ya cece su suka samu nasarar gudowa daga hannun maharan a daidai lokacin da ake tafiya da su cikin daji. Wani mazaunin garin wanda ya ɓoye a cikin rufin ɗakinsa, wadda ya kira da suna Sha'ibu Ndako, ya tabbatar da cewa lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Talata, a lokacin da gungun masu garkuwa da mutane suka dira cikin ƙauyen. Ya bayyana sun raba kansu kashi-kashi, sannan suka shiga gidaje takwas, yayin da suke ta harba bindiga kan mai uwa da wabi, inda suka riga ɗaukar mutane ciki har da ƙananan yara da matan aure suka tafi da su cikin daji. Mataimakin ƙaramar hukumar Afaji wanda ya sauka, wato Alhaji Zubairu Jibrin Yawuti, ya ce ƙaninsa Idris da wasu matan yayansa guda biyu da wani ƙaramin yaro na daga cikin waɗanda aka ɗauke a gidansu. Ya bayyana cewa 'yan bindigan waɗanda suka ci karnukansu babu babbaka tun daga ƙarfe 1 na dare har zuwa ƙarfe 3 na dare sun shiga gidaje takwas, sannan suka ɗauki mutum 29 waɗanda suka haɗa da mata, mazaje da kuma ƙananan yara. Sun yi iya iya abin da za su yi a cikin garin ba tare da an kawo ɗauki ba, sakamakon misalin ƙarfe 1 na dare ne zuwa ƙarfe 3 maharan suka iya cin karnukansu babu babbaka a cikin wannan ƙauyen na Yewuti, kafin nan suka bar garin da mutane sama da mutum 29 waɗanda 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Mai girma Etsu Abawa na Yawuti, wato Alhaji Isyaku Yakubu Yawuti, ya ƙara tabbatar da cewa an sace mutum 29 ne daga cikin mutanensa, cewar rahoton Wudin Najeriya. Ya ce mutum biyu da suka samu raunuka an kai su wani asibitin kuɗi a Kwali. Basaraken, wanda ya bayyana cewa gaba ɗaya mutanen ƙauyen sun gigita saboda harbin bindigan masu garkuwa da mutanen, ya yi kira ga jami'an tsaro da su kawo musu ɗauki wajen ceto mutanen da aka sace. A yanzu dai mutanen wannan ƙauye da ke ƙaramar hukumar Kwalli a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja suna zama ne cikin ɗarɗar, yayin da kowane gida da kuma ƙasar tare da duniya baki ɗaya ana ci gaba da gudanar da murnar shagalin bikin ƙaramin sallah. Amma sai dai su kuma a ranar Talatan da ta gabata sun taso ne a cikin wani mawuyacin hali, yayin da mahara suka uzura wa rayukansu tare da kuma kwashe musu mutane da dama. A halin da ake ciki dai, har yanzu dai maharan ba su kira waya sun buƙaci wasu kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa ba. Haka zalika, idan kuma muka garzaya can jihar ta Maiduguri, a kuje yadda bayan kwashe shekaru a tsare a hannun mayaƙan Boko Haram, wasu ɗaliban Chibok sun arce daga hannun ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan. Ɗaliban mata guda biyu sun samu nasarar tserewa ne bayan sojoji sun ƙara kaimi wajen yin lugudan wuta ga 'yan Boko Haram. Sai Har yanzu akwai sauran ɗalibai da dama da ƙungiyar ke tsare da su tun bayan sace su a shekara ta 2014. An samu 'yan matan Chibok mutum biyu daga cikin ɗaliban makarantar sakandaren kwana ta Chibok a jihar Borno da suka sake gudowa daga hannun mayaƙan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram. Shekara 9 da suka gabata, mayaƙan da 'yan tada ƙayan baya sun kutsa har cikin makarantar sakandare inda suka yi awon gaba da ɗalibai da yawa. Idan jaridar Aminiya ta ce ingantattun majiyoyin tsaro da mazauna jihar sun tabbatar da cewa ƙara tsananta lugudan wuta da jami'an sojoji suke yi kan maɓoyar ƙungiyar ya sanya 'yan mata suka samu damar tserowa daga dajin Sambisa. Wata majiya daga fannin tsaro ta bayyana sunan ɗaliban da suka tsere a matsayin ta bayyana sunan ɗaliban da suka tsere, wato Hauwa Muta da kuma Esther Marcus. Majiyar ta ci gaba da cewa ɗaya daga cikin 'yan matan 'yar ƙauyen Chibok ce, sannan ɗayar kuma ta fito ne daga ƙauyen Dizlang. Ɗaliban makarantar Chibok su 99 ne suka yi saura a hannun mayaƙan 'yan tada ƙayan baya da suka sace tun a watan Afrilu shekara ta 2014, wanda a yanzu ya haura sama da kusan kimanin shekaru 9 kenan da 'yan watanni. Sati 2 da suka wuce, rundunar soji ta Operation Haɗin Kai wacce ke fafata yaƙi da mayaƙan ƙungiyar ta sanar da cewa akwai sauran ɗaliban Chibok 99, 98 da suka rage a hannun mayaƙan ta ƙungiyar. Kwamandan ɓangaren leƙen asiri na rundunar Operation Haɗin Kai, wato Kanar Obinna Izubuike, ya bayyana cewa daga cikin ɗalibai 276 na makarantar sakandaren Chibok da aka ɗauke a shekara ta 2014, guda 57 sun tsero a shekara ta 2018, an sako kuma guda 107. An ceto wasu ɗalibai uku a shekara ta 2019 da kuma wasu ɗalibai biyu a shekara ta 2021, sannan aka ceto wasu mutum tara a shekarar ta 2022. Hakan ya sanya sun zama mutane 178 wanda aka samu nasarar cetowa, sai dai 98 kuma suna hannun mayaƙan. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun ji irin mummunan labarin yadda mahara suka garzaya wani ƙauyen Yawute da ke ƙaramar hukumar Kwalli a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Suka harbi mutane da kuma yin awon gaba da mutane akalla sama da mutum 29, mata da kuma mazaje suka yi awon gaba da su. Sannan kuma kun ji gagarumin nasarar da rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar suke samu akan gurin yaƙi da 'yan ta'adda a can dajin ta Sambisa, har ya sa wasu 'yan matan Chibok guda biyu suka ƙara samun nasarar tserowa daga hannun mayaƙan. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin akan wannan rahoto game da irin shawarwarin da kuke ganin ya dace da ku ba gwamnatin Najeriya da kuma al'ummar ƙasar ta Najeriya domin kawo ci gaban ƙasar ta Najeriya da kuma daƙile haraye tare da tabbatar da doka da oda da kuma zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.